أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu tashi farkon aya ta 40, Suratul Baqara. Ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. To wannan da yake wannan suratul Baqara sura ce madaniya. Lokacin da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya sami gungun mutane daban-daban. Akwai kabilolin Larabawa guda biyu, Ausu da Khazraj. Akwai kuma kabilolin Yahudawa guda uku, Quraiza, Kainuka da Nadir. To kuma ya samu kafin zuwansa da suna tsakanin Ausu da Khazraj suna faɗa, su kuma kabilolin Yahudu ɗaya na wannan ɓangaren, biyu na wannan ɓangaren, wato har masu kan faɗa da juna. Idan faɗan Ausu da Khazraj ya kaure, sai su ma Yahudawan da suke bayan goyon bayan Ausu ya Yahudawan da ke goyon bayan Khazraj. To yanzu yanayin ayoyin da ke sauka tun da a Madina ne sun shafi yanayin da ake a cikin Madina a wannan lokacin. Mun ɗan yi ɗan bayani kaɗan dangane da wannan agoshin Bakara, cewa shi Alƙur'ani da littafi ne da ya bambanta da kowane littafi, ba irin kowane, bai kama da kowane littafi ba a duniya, irinsa daban, lugansa daban, salonsa daban. Galiban masu sha'awan karanta abu wanda suke kamar wanda suke su ba musulmi ne ba, su suna jin labarin Alkur'ani, Alkur'ani suna jin tasirinsa ga musulmi, suna yawan jin musulmi na cewa Alkur'ani an ce kaza. In mutum ya je mai yiwa kantin sai da littattafai ce a bashi Alkur'ani, mai yiwa wanda ake tarjama ya zuwa luga ɗin da yake fahimta, in shi ba balarabe ba ne, zai tsammaci in ya ɗauko littafin ya buɗe zai ga kamar littattafan da ya saba karantawa. In littafin tarihi ne, yana tafiya ne a tsarin shekara-shekara, shekara ta kaza abu kaza ya faru, shekara ta kaza abu kaza ya faru. Zai ɗau amma ko irin wannan zai gani, kamar yadda wadantana ma a ce shi Kirista ne ya karanta Bible, zai ɗauka kamar yadda ya san Bible aka yake, zai ga Genesis, ya ji bayanin halittar sama da ƙasa, sannan ya ji bayanin haihuwan annabi da tasowansa da komai, zai ɗauka haka zai kai. To in yi sai ga wani abu daban. Wani ma abin da zai fara ma firgita shi ma shine sai tun ba mu a fassara mashi a ce mishi Bakara ba, a ce Bakara ma'anar su saniya, sai ji wani bambara ana maganin shanu, shi bai san suna ne kawai ba. Sannan kuma sannan sai ji wani bayani daban, sannan kuma sai ji wani abu daban. To shi Alkur'ani an saukar da shi ne a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, sannan sai aka tsara shi bisa tsarin da zai dace da karatu. Tsarin surorinsa ba yana bin maudu'i ba, saboda akan karantar da mutum ne shi. Ko lokacin da ake saukar da shi ba ana rubuta ne a raba ma sauran mutane ba, kamar wanda suke ba musulmi. Ko da nan yake ana hidabi ne ga bani Isra'il, ba an rubuta ne aka je aka yi musu su karanta ba, an karanta musu ne. Saboda kuma waƙoƙin da ke faruwa a lokacin su sun san me ake cewa. To nan hidabi hasatan ga bani Isra'il. Bani Isra'il inda suke zaune a wannan muhalli, a wannan gari Madina, wanda suka zama yanzu mutanen Madina. Sun san Ausu da Khazraj su ne 'yan asali, suka zo su kuma suka saje da su, Suka zauna tare da su, su ma suka zama Madinawa, suka zama mutanen wannan gari. To hasatan gare su ake magana, shi yasa ma aka yi da kira na kiɗa ya bani Isra'ila. Wannan cikin maganan akwai girmamawa, kira ne da aka yi da kyakkyawan ladabi na kiran mutum wanda kake son ya fahimce ka. Sai aka kira su da bani Isra'ila. A wani wuri kuma aka ce masu ahlul kitab, masu littafi, ma'ana masu ilimi, da dukkan ladabi. Ya bani Isra'il, ya ku 'ya'yan Isra'il. Ce musu 'ya'yan Isra'il shine muhimmin abin da suka so, suna son a ce musu hakan, kuma da hakan aka kira su. Isra'il shine annabin Allah Yaqub ala nabiyina wa alaihi salam. Yaqub shine Isra'il, kuma kalman Isra'il yana nufin Abdullah ne, domin Isra'il yana nufin Ab Il Allah. Isra'il, Abdullah, nafsu shi abu ɗaya. To su muhimmin abin da suka fi so shine a ce musu Isra'ilayawa. Sai aka ce musu, a ce musu su 'ya'yan Isra'ila ne, suna tunƙaho da wannan. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Ishaq shi Yaqub yana da 'ya'ya maza 12 wanda su suka hayayyafi ƙabilolin Bani Isra'ila guda 12. Ana kiran ƙabilolin da sunan 'ya'yan Yaqub 12 ɗin. Cikinsu har da Yusuf annabin Allah ala nabiyina wa alaihi salam, da kuma Binyamin dan uwan Yusuf din na uwa da uba. To sai aka kira su da sunan da suke, aka ce ya ku 'ya'yan Isra'il, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'iman da na yi muku. Wato Allah ta'ala yake magana da su kai tsaye, ku tuna da ni'iman da na yi muku. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawari na, zan cika alƙawarin ku. Wato akwai alƙawarin da ne muku ku yi kaza, na kuma ce in kun yi ni kuma zan muku kaza. To ku cika wannan, ni ma zan cika muku. Wa iyaya farhabu, ni ku fa ji tsoro na, wato ainihin idan ku ji tsoron saba mini ga irin alƙawarin da ne muku. Farko an tunatar da su ni'ima awwal, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imar da ne muku. Wace ce ni'ima? Wace ni'ima Allah ya ma bani Isra'il? Mai yiwa abin da zai zo nan da nan ga tunanin mutum shine Allah ta'ala ya fifita su, don a wani wuri yana cewa wa ni faddaltukum alal alamin. Ya fifita su da cewa ya zaɓi annabawa a cikinsu masu yawan gaske, don haka ma suke ta ƙaho su 'ya'yan annabawa ne. Tun daga babansu Yaqub, mai shi ne ake ce mai Isra'il. Isra'il kamar ne sunansa Abdullahi, ba da dangantaka da Isra'i zuwa sama. Wasu na cewa ma'anan Isra'il a wani wuri suke cewa ma'anansa ainihin wai tafiya ne da daddare, wai tafiya da wai Isra'il, wai asra laila. Wannan ina ga muku fa wani fasara ne wanda ba a samu daga inda aka ce a ɗauko fasara ba. Kila kalman yayi mishi kama ne, wai da daddare ya gudu ne shi Yakubu din ya je dangin uwa, shi yasa ake ce masa asra laila, wai daga nan ne aka ce Isra'il. To ba haka ba ne, wannan ruwaya ne daga a cikin Ilal Shara'i daga Imam Sadiq alaihi salam dangane da Yakubu, ya ce huwa Isra'il, wa ma'ana Isra'il Abdullah, li'anna Isra huwa al-abd wal il huwa Allah. Wannan ruwayan Imam Ja'far Sadiq. A wani ruwaya kuma an ce quwwatallah, domin Isra'il na nufin ƙarfi, il kuma yana nufin Allah. To ni'ima da ce to tayi mutum ya ce to babban ni'ima an maishe ka, an fito da kake daga cikin tsatson annabi, an keɓance ku da turo Musa a cikin ku, aka saukar masa da attaura, Aka tsamar da ku daga Fir'auna, aka ba ma ku mulkin masharik al-ardh wa magharibaha, aka aiko annaba rututu a cikin ku. Wannan ni'ima ce babba. To akwai ni'iman duk da take birbishin wayannan. Nan shine kuma Allah ta'ala yake tuna musu, ya ce an ba'atha Muhammada wa aqarrtum wa an ba'athtu kai, wato kaman kinaya, kaman Allah ke magana yake cewa na aiko Muhammad wa aqarrtuhu fi madinatikum, na tabbatar da shi a birninku. Walam ajshamtum walam ajshamkum al-hatta wat-tirhal ilai, ban kallafa muku kuma ku tashi ku tafiya ku je inda yake ba. Wa awdahtu alamatahu wa dalalatahu wa dalail sirqihi kai la yashtabih alaikum halu. Wannan fassara ne mai kyau. Wato wannan ma'ana ni'iman da ne muku shine na turo wannan manzon sai na kawo shi garinku. Na ma'ana ya ce ma Madina garinsu, saboda mene? A nan suke da zama. Ma wurin mu garin da kake da zama shine garinku. Ba concept din dan kasa da bako, saboda kasa gaba gaba dayanta Allah ne ya yi ta, kowa dan kasa ne. Duk inda ka ga dama ka zauna nan ne garinku, duk inda ka zauna nan ne garinku. Ba wani wurin da Allah ya yanka ya ce wa daidai wannan gun kabila kaza na ba. Akwai a doron ƙasa? Ba wani wurin da Allah da ya shata ya ce wannan kabilan ke na baki wannan ƙasa. Gaba ɗayan ƙasa kayan Allah ne kuma ya zuba mu a doronta. Duk inda ka zauna nan ne garinku. Ba wata kabila da take da ƙasa. Saboda kowa ma dan ƙasa ne, kuma kowa ma bako ne, saboda Adamu waye an kawo shi ne nan bako ne, so mu yayan baki ne. To saboda haka ana iya ce ma Madina garin su, saboda mene? Anan suke tabbatattu a garin. Saboda haka ni'ima sai Allah ta'ala ya sa mahaifan wannan annabi ba a nan ba ne, amma sai ya ɗauko shi ya kawo shi garin su. Bai kallafa musu sai sun je su mun ji labarin wannan annabi, haba a ina ne su je suna da bidan ina yake. A tarihi a ya nuna cewa asalin zuwan Yahudu Madina sun zo saboda annabi. An rubuta a littafinsu cewa shi wannan annabin da suke jiran zuwansa zai zama zai zauna a wani gari tsakanin waɗansu duwatsu biyu. Aka faɗi sunan duwatsun, ɗaya sunansa Uhud, ɗaya sunansa wani abu. Suka ce garin su zai kasance kamar mai yawan itatuwan da bine, mai sifa kaza, mai sifa aka duk sifan annabi hadda. To sai da suka karanta su suka tashi suna neman garin inda zai zauna. Sai suka sauka wani wuri, suka ga wani dutse, suka tambaye me sunan wannan dutsen, aka ce masa Luhudud. Suka ce Luhudud, suka duba littafin suka ce Uhud, Uhud Luhudud, suka ce kila shi. Sai suka saukana, suka yada zango, suka kama kama zama ya zama har suka yi gonaki, suka yi shuke-shuke, suka yi kiwon dabbobi, suka yi gidaje, suka zama ya kama. Sai wata rana wani balarabe bai mane ya zo da raƙuma zai wuce, yana hayan ya raƙuma yakan kai mutane inda su sai ce in kuna so zan bi da ku zuwa Yaman, zan bi da ku ta dutsen Uhud. Suka ce me kace? Yace dutsen Uhud. Kace a shi a Uhud akwai Uhud din ke da kuma Luhudud, mun ɗauka Luhudud din. Suka ce to muka kai mu. Sai suka kama hanya kamar za su Yaman. Suna zuwa sai ce masu, in suka ce in ka kai wannan dutsen ka gama ne, ce wannan shine dutsen Uhud, wancan kuma shine dutse kaza. Na ke na karanta sunan dutsen amma na manta, yana na ali ruwaya. To sai suka ce to Nawa ne kuɗin hayar raƙumanka da ka kawo mu? Sai shi kaya suka ce shi kun ga ya ce ai ya kan buƙatar mu ta biya, dama nan muke so mu. Sai suka sauka, sai suka aika ma 'yan uwansu can da suke kusa da Luhudud cewa ku zo ga abin bidan mu ya samu, ga abin da muke nema ya samu, mun gano wannan garin da wannan manzon zai so. To sai aje suka ce to mun riga mun zauna mun daɗe, mun ɗauki dukiyoyi, mun yi gonakai, mu ga dabbobi, mun yi nauyi, tun da dai ba nisa tsakaninmu, in ya zo sai ku gaya mana sai mu sai mu. Saboda ka so in can su suka zauni garuruwa biyu, Khaibar da Fadak, su ne suke can waje inda Luhudud yake, Khaibar da Fadak. Su kuma innan suka zo suka sami Aus da Hazaraj a wurin, su ma suka zauna suka yi nasu unguwanni, Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza. To sai ya zama suna ba da fatawa lokacin bayanan wannan annabin ya kusa, don ga littafin su ya nuna musu, suna gaya mutanen Larabawan wannan, suna cewa ai lokacin bayanan wannan manzon na ƙarshe ya kusa, mu bi shi mu yaƙe ku kai ƙarshen Adu da Samudu. To sai kasance in sun haifi yaro sai su sa musu suna Muhammad, wai ko ya zama shi ne, suna ta sa suna Muhammad a tsakankaninsu, ko ya zama shi ne Muhammad ɗin. To nan sai ga Muhammadin ya zo, suka duba littafinsu, suka dube shi, suka ce wallahi shi. To wannan shine Allah ke tunatar da su, ku tuna da neman da ne muku, na turo wannan manzon, na zaunar da shi a garinku, ban kallafa muku ku tashi ku je kuna neman ina yake ba, kuma ne muku alamomi, bai bayyana muku alamomin annabcinsa yadda zai za ku gazgata ku tabbatar shi ne, na bayyana muku duk alamomin shi kaga ka bayar da duk komai da komai da ya shafi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sun riga sun san shi sarai, sun san wannan annabi sarai, ya rufu na kama ya arfu na abna'ahu, sun san shi kamar da suka san yayansu, don an bayyana shi karara da ka gan shi zaka tabbatar shi ne kawai, saboda bayanin da ke rake shi a cikin Attaura. To kaga wannan shine neman da ne muku din kenan. Ga wannan manzon na turo kuma ba wani shubha dangane da shi, kun san shi ne. Saboda haka wa aufu bi ahadi, to ku cika alƙawari na, alƙawarin da na ɗauka muku na cewa tun daga kakanninku da annabawan da na tuturo a cikin al'ummanku duk mun ɗauki, sun ɗauki alƙawari har ya zuwa gare ku cewa za ku yi imani da wannan Muhammadu wanda yake shi kuma ba Larabe ne, ba Ƙuraishi, ba Hashim, kuma aka bayyana muku mu'ujizozinsa da duk ayoyinsa, har kuma aka gaya muku wasiyinsa Ali bin Abi Talib, har ma aka gaya muku a imma bayansa, duk yana cikin Attaura. A cikin wani abin da munazara da Imam Rida yayi da wani shugaban Nasara ne, wannan ba na Yahudu ba, sai ya ce mai Imam Rida, ya zan yi munazara da kai alhali zaka kafa mini hujja da alƙur'anin ka ne wanda ban yarda da shi ba? Sai ya ce to ka yarda da linjilan ku? Ya ce iya da Linjila. Sai ce to da Linjila na kafa maka hujja. Sai ce a kawo mashi, a baki Linjila. Ba an ba Imam Rida da Linjila din ba ne, shi wannan shi aka ki buɗe Linjila, ce buɗe littafi na kaza wuri kaza, ya buɗe, ya ce to karanta. Sai ga shi ya karanta bayani sai ya ga sunan wannan manzon, ga sunan wasiyinsa da yarsa da 'ya'yanta. Sai ce eh haka ne, lalle ga sunan Muhammadu, ga kuma an ce dan aminsa Ali, kuma zai aure yarsa Fatima, kuma ga za ta haifa Hassan da Hussein.
Saboda ga lalle gashi nan an ambata. Sai ce to amma ba ya ce, amma ban tabbatar ko shi Muhammadun ku shine wannan ba. Yace to ina game da kai Allah, an aiko wani annabi ne sunansa Muhammad da ɗan amminsa Ali da yarsa Fatima ya aure ta kuma ya fasa Hussein. Sai ya shiru ya ce to kana, ya ce gaskiya ba zan yi ansa maka wannan tambaya don kana neman ka tilasta ni shiga addinin ka. Ya ce ba dole ba ne, ba dole ne ka shiga ba sai ka ga dama. Ya ce to tun da ka cire min tilastan shiga addinin ka, to gaskiya shine wannan Muhammadu na gaskiya shi. Amma yanzu ba wato tun da bai zama dole ya musulunta ba, amma dai shi din sai dai ba zai baya buƙatar musulunta. Kusan shugaban coci in yi musulunta kaga dole shugabanci ya kawo ƙarshe ke. To shine wannan ake ce mutum ku cika alƙawari na da ne muku. Wannan alƙawari din a cikin Ma'anil Akhbar da isnadinsa daga ibn ya zuwa Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce Allah ta'ala ya saukar da aufu bi wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ya ce kuma Allah ta'ala ya fidda Adam daga duniya, wato bayan ya ɗauki alkawarinsa shi kuma ya karɓa mu mutanensa akan za su yi bi shi. Wannan maganan ya shafi cika alkawari general, ba alkawarin Bani Isra'ila khasatan. Da sanu za mu magana kan cika alkawari, na ban kawo wannan daga baya. Bari mai maganan kan batu kan Bani Isra'ila khasa, don wannan magana tana magana kan Bani Isra'ila khasa ne, amma kuma akwai ruwayoyi dangane da cika alkawari a mata cika alkawari. Su alkawarin da aka ɗauka ma Bani Isra'ila shine na imani da wannan annabi. Yace in kuka yi haka nan ni kuma ufi bi ahadikum, ni kuma zan cika muku naku alkawarin wanda na yi muku, na cika muku ni'ima ya zuwa gidan karama. Wa iyaya farhabu, ni kam ku ji tsoro na, wato ku ji tsoron saba mini. Yana ke fi mukhalifati Muhammadin sallallahu alaihi wa a saba ma wannan manzo sallallahu alaihi wa. Na yi muku ni'ima, na turo wannan manzo ya zuwa garin ku, kuma na bayyana muku alamomin don za ku gane shi ne. Yanzu to gashi ya zo, kun kuma san shi. To ku cika ma alƙawarin da ka ɗauka na cewa in na turo shi za ku bi. La tu'minanna bihi wa la tansurunna. Qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrna. Ya wani wuri yana tafi a cikin Alƙur'ani sun ɗauki alƙawari ne cewa wannan manzon in ya zo za su bi shi, su taimake shi. To yanzu ku cika wannan alƙawarin. In kun cika, ni kuma zan cika muku alƙawarin da ne muku. Akwai alƙawarin har yanzu a cikin Bible, akwai alƙawarin da aka yi ma Bani Isra'ila. In suna addu'o'i suka riƙa yin addu'a kamar suna zagin Allah. Ba kai alƙawari za ka yi mai kamar shi mu kamar yashi ba, ka ce za ka yawa yawa samu yawa kamar yashi, to yashin kenan ga mu ba mu da yawa, ka cika alƙawarin kenan. Wai suna addu'a ne sallan Yahudi, alƙawarin da ka cika kenan kamar yashin kenan, kamar shi mu ga mu ba mu da yawa. To kun watsar da alƙawarin ne, da kun cika masa da ya cika muku. Shi yasa yanzu ku yanzu ku Allah ya tsine muku albarka, shi yasa ma ba ku da yawa. Daga cikin tsini wanda aka yi muku sai ba ku da yawa, sai shaidana ku yi ta na yanzu ke wanda suke takaman su yayin Isra'ila. To nan ya ce in kun cika alƙawarin ya zan cika muku nawa, in kun cika na wanda ku ne alƙawarin ne muku ko zan cika abin da kuka yi mini, na ɗauki alƙawarin za ku yi mini, in kuka yi ni kuma zan cika muku alƙawarin da ne zan muku. To kuma ku ji tsoro na akan saba ma wannan manzo, domin ni mai iko ne akan In fuskanto da bala'i a kanku, kuma ba za ku iya tunkuɗa intiƙama na ba in ya zo a kanku in kun saba min. To na bayyana mana cewa shi alƙawari abin cikawa ne general. Duk lokacin da Allah ya ɗauki alƙawarinka akan za ka yi kaza, to in ka ci in yi ce in kai kaza zan maka kaza, to kaga sharaɗi ne ko? Kana iya cewa me yasa ba ya maka kaza ba in ba kai baka cika naka ba? Sai ka cika naka. Dangane da wannan na fara kawo mana wani ruwaya a cikin nan ma ya kawo shi, yake cewa ainihin a cikin tafsirin Ali bin Ibrahim yake ummi kenan, yake cewa daga Abi Abdullah, daga Abi Umair, daga Jumail, daga Abi Abdullah alayhi salam, yake cewa wani mutum yake masa ji'iltu bidaka inna Allaha yaqulu du'uni astajib lakum fa inna nad'u wa inna nad'u fala yustajabu lana. Wani mutum yake ma Imam Ja'far Sadiq alayhi ya ce in zama fansanka, Allah ya ce ku roƙe ni zan ansa muku, to kuma na roƙo ba mu ganin ya ansa mana. Qala li annakum la tafuna bi ahdi, idan ba ku cika alƙawarin sa. Wa inna Allah yaqulu awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ta'ala ya ce ku cika alƙawarin zan cika muku alƙawarin. To ka gani, ku cika alƙawari na zan cika alƙawarin ku. Sai ba ku cika alƙawarin Allah ba ne. Yace wallahi law wafaitum lillahi law wafa Allahu lakum. Wallahi da za ku cika ma Allah ma fa alƙawarin da kuka ɗauka shi ko zai cika muku. Don Allah baya saba alƙawari. Allah yana saba alƙawari? Baya saba alƙawari. Innaka la tukhliful mi'ad. Allah ta'ala baya saba alƙawari. To kaga idan ka ga baka sami ansuwa ba bayan kayan roƙo, to kai ne baka cika naka ba ɓangaren ba. Sai ka cika naka. Akwai kuma inda yake cewa kusan idan mutum ya cika alƙawari har wala yau zai zama ya sunnata kyakkyawan sunna kenan ga masu cikawa. Duk na farko in ba su cika ba zai zama na ƙarshe sun gada, sai ya zama shi kenan shi ya sunnata mummunan sunna ta rashin cika alƙawari. Kuma wanda zo da suka yi koyi da shi zai zama yana da laifinsa da na cikin cikawa da laifin waɗanda suka zo bayan shi. Kamar yadda shi wannan ake ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Kun ga wannan alƙawarin tuntuna aka ɗauka, tuntuna aka ɗauki wannan alƙawarin, ba ranar ne aka ɗauka ba, ba zuwan a lokacin da annabi ya zo Madina ne aka ɗauki alƙawarin su. An ɗauki alƙawarin nasu tun lokacin da ake saukar da Attaura, wanda ainihin har aka ɗaga dutse yana nan tafi izan tsakanar jabal ƙwaƙwau, aka ɗaga dutse kamar zai faɗo masu, suka gan shi kamar girgije a sama zai faɗo, duk suka firgita, suka ɗaga kan sama su a firgice. Ya ce to kun ɗauki alƙawari na yi, zan turo manzo mai suna Muhammadu ɗan Abdullah, Balarabe Bahashim, za ku bi shi, za ku taimake shi, za ku suka ce kun ɗauki, suka ce mun ɗauka. Sannan aka dawo da dutse ya zauna. Aka ce har bani Isra'ila suka in suna sallah sai mutum ya riƙa ɗan kai yana jin tsoron kada dutse fa. Tun daga nan sai ya zauna. To sai ga lokacin ga wannan Muhammadu dan Abdullah din ya zo. To me ya rage yanzu? Ba sai cika alƙawari ba. Nan kuma yake cewa har da cika cikin cika alƙawari har da bin wasi. Nan shine Ibrahim da na fara kawo muku cikin Ma'anil Akhbar, wanda ya ce Adam alayhi salam bai bar duniya ba sai da ya alƙarta ma mutanensa ga ɗansa Shit, amma ba a cika masa wani alƙawarin. Ya ce ga wasiyina nan bayana shine Shit ɗana, Shi za ku bi bayana. Suka ɗauki alkawari amma ba su cika ba. Sannan kuma Nuh alaihi salam shi ma bai fita duniya ba sai da ya ɗauka mutanensa alkawari ga wasiyansa Sam, amma ba al'ummarsa ba ta cika wannan alkawarin ba. Haka nan Ibrahim shi ma ya bar duniya ya ɗauka ma mutanensa alkawarin wasiyinsa Ismail, amma ba su cika ba. Haka nan ma Musa shi ma kafin ya bar duniya ya tabbatar da wasiyinsa Yusha'u bin Nun, shi ma sai ba cika. Musamman shi akwai babban fitina na cewa shi Musa yana da zuri'a, shi Musa yana da yaya, amma sai ya zama shi ba a ɗansa aka sa ainihin wasu ɗin ba. Mu annabinmu sai zama ɗansa ɗan wasiyinsa ne a lokaci guda. To amma shi Musa yana da ‘ya'ya na tsatso, kuma yana da ‘ya'yan ɗan uwansa, sai zama a ‘ya'yan ɗan uwansa aka bar wasici, sai zama su cika ba. Haka zalika Isa alaihi salam, Isa ɗan Maryam ala nabiyina wa alaihi wasalam, shi ma ainihin ba daga shi zuwa sama ba sai da ya fidda masu da wasi Shamun bin Hamun as-Safa, al'ummarsa ko ba su cika ba. Manzon yake cewa to ni kuma zan rabu, wa inni mufariqukum an qarib. Bayan manzo Allah kawo bayanin cewa duk annabawan ba su bar duniya ba sai da suka kafa wasiya, amma ba wanda aka cika. To amma ni ma na kusa barin ku, wanni mufariqukum an qarib wa kharijun min bayni azhurikum wa laqad ahadtu ila ummati fi Ali ibn Abi Talib. To na bar ma al'umma ta wannan alƙawari ga Ali bin Abi Talib. Wa innaha la rakibatun sunana man qablaha min al-umam fi mukhalifati wasi wa isyanihi. Ita kuma wannan al'umma ita ma za ta hau abinda al'ummun baya suka hau, irin abinda suka yi shi ma ita za ta yi na saba ma wasiyi da kin shi. Ala wa inni mujaddidun alaikum ahdi fi Ali, ina daɗa jaddada muku alƙawari na akan Ali. Faman nakasa fa inna ma yankufu ala nafsi, wa man awfa bima ahada alaihi Allah fa sayu'tihi ajran azima. Ayyuhan nas, inna aliyan imamakum min ba'di wa khalifati alaikum, wa huwa wasi wa waziri wa akhi wa nasiri wa zawji ibnati wa abu waladi wa sahibu shafa'ati wa hawdi. Man asa aliyan faqad asani, wa man asani faqad asa Allah, wa man ata aliyan faqad ata'ani, wa man ata'ani faqad ata Allah azza wa jalla. Ya ayyuha an-nas, man radda ala aliyin fi qawlin aw fi'lin faqad radda alayya, wa man radda alayya faqad radda ala Allah fawqa arshi. Ayyuha an-nas, man ikhtara minkum ala aliyin imaman faqad ikhtara alayya nabiyya. A wannan magana da girma. Ya ku mutane, duk wanda ya zaɓi wani shugaba akan Ali, ya zaɓi wani annabi a kaina. Ya ce ba ni ne annabinsa ba, wani ne annabinsa. Wanda duk ya zaɓi wani shugaba ya tsora ma Ali ya ce shi ne shugabansa, to shi kuma ya ɗauki wani ya ce shi ne annabinsa ba ni ba. To wa man ikhtara alayya nabiyyan faqad ikhtara ala Allah azza wa jalla rabba. Wanda ko duk ya zaɓi wani ya ce shi ne annabi ba ni ba, to ya zaɓi wani ubangiji ba Allah ba a matsayin ubangiji. Ayyuhan nas, inna alayya sayyidul wasiyin wa qa'idul gurrul muhajjalin wa mawlal mu'minin Waliyuhu wali wa wali waliyullah wa aduhu aduwi wa aduwi aduwullah azza wa jalla. Ayyuhan nas, awfu bi ahdillahi fi Ali yufi lakum bil jannati yawm al qiyamah. Kaga wani man da ya shafi wannan fasaran, kaga ce mun shiga wani ba cika alƙawari muke magana. Ƙarshen magana manzala ke cewa ayyuhan nasu awfu bi ahdillahi fi aliyin yuwaffi lakum bil jannati yawmal qiyamah. Ku cika alƙawarin Allah a Ali, shi kuma zai cika maku alƙawarin aljanna gobe kiyama. Wa ufu bi ahdi ufu bi ahdikum. Kaga in ka je ran Allah ka ce ina aljanna, aka ce ina alƙawarin annabi, ka ce ban cika ba, ce to je ka gidan wanda ba su cika. Eh mana, wannan na masu cika alƙawari. Allah ya alƙawari an cika masa ya cika, baka cika ba ba za a cika maka. Don haka ne ma a cikin Usulul Kafi daga Ali bin Ibrahim da sinadin sai zuwa dai daga Abi Abdullah alayhi salam dangane da faɗin Allah ta'ala ko auku bi ahdi, ya sai ce bi wilayati amirul mu'minin, ufi bi ahdikum ay ufi lakum bil janna. Wannan kuma ya daidai da wancan hadisi da ke cikin Ma'anil Akhbar. To kaga kuma wanda ya cika alkawari ya sunata kyakkyawan sunna, wanda kuma ya fanɗare daga alkawari ya kuma yi mummunan sunna. Saboda haka da shi da laifin da wanda suka bi wannan sunna ta su da canza alkawari. Don haka ne a Majma'al Bayan an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajra man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan kana alaihi wuzraha wa wuzra man amila biha ila yawmil qiyamah. Kaga wanda suka canza alkawari na farko, kaga su laifuffukan su ba kaɗan ba ne, hadda suna da laifinsu da kuma laifin wanda suka fantara, ba tare da kuma su wanda suka fantara su za a ce ai shikenan ba ku da laifi ba ne, su ma suna da nasu laifi. To kun ga alkawarin da aka yi ɗauka ma Bani Isra'ila, mun kawo wannan ne saboda maganar cika alkawari generally, amma hasatan ga wannan aya tana maganan su Bani Isra'ila su cika wani alkawari, alkawarin imani da wannan annabi. In suka cika wannan alkawarin imani da wannan annabi, to shi kuma Allah sai cika masa nasu alkawarin duniya da lahira. Da yake yanzu kamar nake ce muku addu'an su suka riƙa cewa ba an ce za a yi mana kaza ba, ina wannan din? To ina alkawarin Allah da aka ɗauka muku? Aka yi bayani tiryan tiryan alkawarin nan an bayyana shi ne sosai a littafin su, kamar yadda za mu gani a gaba. Wa aminu, gashi nan ma fito, gashi nan kamar alkawari ne ake daɗa ƙara bayyana shi. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bi. Ku yi imani da abin da na saukar, ma'ana na saukar ma wannan manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wa abin da na saukar maku, wa aminu bima anzaltu, abin da na saukar ma wannan manzon kenan Muhammad sallallahu alaihi wa na da ambatan annabcinsa da limancin dan uwansa da iyalan gidansa. Musaddiqan lima ma'akum, wanda ya gazgata abin da ke tare da ku. Kuna da littafi a Taura, to gashi an saukar da Alqur'ani, yanzu ya gazgata abin da ya faɗa shine in kuka duba a Tauran ku za ku ga haka ne. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama ku ne farkon wanda ya kafirce da shi. Domin ko ainihin wane ne fi cancanta da ya fara imani? Wanda ya san wannan annabi ne da Allah ya aiko, ko wanda bai sani ba? Ga shi sun sani, an bayyana musu sifofin shi da komai da komai, ai su ne aula. Zuwa su dama annabin da muke jira kenan, musamman ma suka zo suka zauna a Madina don su imani da shi. Wanda suka zauna a Fadak da Khaibar suka ce to wannan mu mun yi gonaki, ga nauyi ya ɗauke mu, muna da dukiyoyi, yanzu mun zo sai mun fara daga farko, sai mun sake yanzu Tun da dai hadafin mu shine bin wannan annabi, in ya zo maza maza ku aiko mana, tun da ba ni za ka kaga da zuwan annabi wannan gari suna ganin shi, masha Allah, masha Allah, abinda muke biɗa gashi nan mun samu, alhamdulillah. Sai ku zo su ce amanna, su miƙa hannun mu baya, sai su aika ma ƴan uwansu, hannun ma ila amalikum, ku zo ga buri ya cika, ya zo ne, ya an aiko shi, ya zo ne, masha Allah, masha Allah. Kawai sai a zo, sai su zama su ne farko ƴan amanna. Sai larabawan da ke bautan gumaka, ya za ku imani da shi, ba ɗan garin kuma ne shi, ai a littafin mu ne aka rubuta, abin jira kenan. To sun suke da ilimi, su ne aula. To amma abin mamaki su ne awwala kafin bihin. Wato ainihin wato wannan nuna ne ga cewa bisa abin da ya zama wajibi shine ku zama ku farko wanda ya imani da shi, domin su ne ma'abota ilimi, sun san bayanansa, kuma har ma suna ba da fatawa cewa lokacin ya kusa, kuma suna ta albishir da shi. A cikin tafsirin Imam alayhi salam ya ce wa'annan Yahudawan Madina ne sun musanta annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa suka ha'ince shi, suka ce nahnu na alamu anna Muhammada nabiyyu wa anna aliyan wasiyuhu, walakin lasta anta dhalika wala hadha, walakin ya'tiyani ba'da waqtina hadha bi 500 sana. Suka ce eh, mun san cewa a littafin Amurtu Muhammadu annabi ne, Ali kuma wasirin, amma ba kai ne wannan Muhammadu ba, kuma wannan ba shine wannan abin da aka rubuta. Shi wa'annan suna nan tafe nan da shekara 500. To yanzu dai mu mun zo bayan 500 ɗin ko yanzu muna hijira 1435, mun ga daga hijiran annabi zuwa Madina kenan. To kun ga yanzu an kusa shekara 500 sau biyu, an yi sau biyu ma kenan ko na uku ma, yawa, to an yi kusan na uku. To billahi alaikum, akwai wani Muhammadun da ya zo kuma da wani ɗan uwansa Ali wasiyinsa? Kamar da nan Jasalik da suka tattauna da Imam Rida ya ce to akwai wani Muhammad annabin da aka zo ya ce to kana son kamar shi ne in shiga addinin ka kenan. Ya ce ai ba dole ba ne. Shi ba dole ne in shiga ba, to gaskiya ne. Kaga wato gaskiya ne ba zai shiga ba kenan. To sannan kuma shi wannan Muhammadun a ina suka karanta an ce musu da shekara 500 ne, a ina aka gaya musu? An gaya musu gagarin sa ne, amma suna da batuwa lokacin sa ya kusa, gaba ya lokacin bayanan shi yayi. To sai kuma gashi ya bayyana, suka ci an tafi ba su. To sannan kuma ake ce musu wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kar ku kuma yi musayan ayoyina da ɗan kuɗi kaɗan. Ishtira'i shine kalmar sayarwa, wato idan kar ku sai da ayoyina da kuɗi kaɗan, ma'anansa kada ku ɗauki wani abu a madadin gaskiya, shi wani abin kuma ɗan abu kalila. A cikin majma daga Imam Bakir a dangane da wannan aya ya ce Huyay bin Akhtab da Ka'ab bin Ashraf da waɗansu dattawan Yahudawa suna da, kamar da yake kana lahum ma'akala, suna abin taɓawa ɗan adam kenan kan abin da zai kai bakinsa sai ya halaka. To sun samu wani matsayi, suna samun abin taɓawa a hannun Yahudu, kowace shekara suna karɓa. To sai suka ji tsoron kar su ɓata wannan da al'amarin annabi zai ɓata musu wannan, sai suka canza wannan ayoyin na Alkur'ani wanda suka zo da sifan annabi. Mutum ne ya sami matsayi, an ce shine shugaba na addini, ko liman ko kahin na coci Ko kanisa ko sauma'a, wurin ibada, an ce shi ne, ko kuma an ce shi ne liman, shi ne shek ko Ustaz. To kuma ana kawo ɗan abubuwa, ana ɗan tattaɓa, an sami matsayi, ana ta girmama shi, shek adam na neman tubarraki, har da sumbantan su hannunsa ne, ana taɓa rigarsa, ana ce bawan Allah na gari. Sai ya ga gaskiya, ya ga gaskiyan nan ba yanzu ga ta can. In ya juya ce, ya jama'a, kun ga sahihin addini. Za ce sha ya kai ba kai ne shugaba ba? Ya ce a ga inda shugabanci yake. To ya matsayinsa? Kun san tun da yake idan sun da su suka naɗa shi ko shi ya naɗa su, su suka yi shi a gidan da yake zaune ma su suka yi masa, suka zama ba shi alawan. A ce to tafi bar ƙungiyar, an maka murabus, ka fice ƙungiyar, sai 'yan ƙungiya su kore ka, su ƙwace masallacin su. In baka gaba biyan kuɗin mota ba ma, a ce to kawo motan tun da baka gidan ma fita, sai a ce maka tsohon liman. Sai ka koma kuma can, sai ka ce saboda ka ce mutum ya shiru, ga gaskiya yana gani amma ga matsayi. Sai ce kawai sai ka gafata malam, wannan abin da yake faɗi, wannan yake faɗi gaskiya ƙwaryar ki ba ku ba. A littafi haka mun karanta ba haka aka ce. To ka gani sai ya zama shi a matsayin babba. To abin da su wa'annan dattawa zan ce musu suka Huyayi, kamar da ce Huyayi bin Akhtab da Ka'ab bin Ashraf da sauran Yahudawa malaman su suna da ma'akala abinci kenan akan Yahudu kowace shekara. Sai suka ji tsoron kada ɓata wannan da al'amarin Annabi, saboda haka sai suka jirke ta ayoyin Attaura wanda akwai sifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine wannan saman din, samanin qalil ɗin da ake nufi a wannan aya, wato dan abin da su ɗauka a madadin wannan dan samani kaɗan, wato matsayin da za su samu a duniya, abin da suke samu, wato sun ga zai cutar da matsayinsu, zai cutar da abincinsu yawa, saboda suna da matsayi, suna samun abincinsu a kai. To yanzu kuma an ce sun ga a sha'anin Annabi, yanzu in suka karanta a Taura aka ga bayanin su sifofin Annabi ɗin nan, za a ce shi ne. Daga nan sai suka ɗauko a Taura aka dinga canza sifofin, aka dinga ta yiwu daga cikin sufa ɗin har da cewa saura shekara 500, don kada ya zama shi ne wannan. Kamar da suka yi kira da cewa eh kai ne, amma cewa lalle an ce akwai Annabi Muhammad da wasiyin Ali, amma ba ko ba ne, nan saura shekara 500 wannan babu. Kaga shi kenan. Daga wani kuma sifofin na ce aka dinga sifofin, aka ce amma ga shi sifofin yana, sai a je a canza sifofin. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, ku ɓoye gaskiya alhali kuna sani. To ka gani yana da abin da suka yi kenan, bayan da suka ga sufofin Annabi ɗin, suka ga yanzu da saura za a yi kira, ya rage masa ikirari kuma ba su yi, sai suka cakuɗa ƙarya da gaskiya. To shi kuma cakuɗa ƙarya da gaskiya shine ya fi rikirkitar da mutane, kamar yadda ya zo a huduban Amirul Mu'minin ke cewa ainihin da za a aje gaskiya a nan ga ƙarya nan, da mutane za su iya gane ga ƙarya ga gaskiya. Amma in al'amarin shine sai a yago nan, a yago nan, sai a jona. To a nan ne kuma kaɗan ne ke sai a nan ne shi ɗan ke wasa da hankalin mutane, kaɗan ne ke iya gane. In aka cakuɗa ƙarya da gaskiya da wurin gaske ka iya tantancewa, nadira ne mutum zai iya tantancewa, saboda sai in ana son ƙarya ta karɓu sai a fara da gaskiya, sai a mata jelan ƙarya. In ka fara da gaskiya, ka karanta farko ka gaskiya, tsakiya ka gaskiya, mai zaka ce ƙarshe ma menene? Nan ko an jona ƙarya, sai ka ɗauka duk a matsayin gaskiya. Ko kuma a yi sandwich a tsakiya, farko gaskiya, ƙarshe gaskiya, tsakiya an soka.
To sai ka ɗeba abu gaba ɗaya matsayin gaskiya. Ta nan ne kaɗan ke iya tantancewa ce eh, nan har ya zuwa nan gaskiya ne, amma nan an dasa ne ya ce yana da wahala. A wajen bayanin shubha, Amirul Mu'minin ya fice ainihin yana ta'arifin shubha, ce shubha ita ce cakuɗa ƙarya da gaskiya. Da za a je gaskiya nan ƙarya nan da ba zai riƙe shi ta mutane ba, amma sai a cakuɗa. Aka cakuɗa ko shubha sai mutum ya rikirkice, sai ya ɗauka duk a matsayin gaskiya, shikenan sai ya halaka. To shine ake ce masu karku cakuɗa ƙarya da gaskiya, kuma ku ɓoye gaskiya. Kaga dama me ainihin makasudin cakuɗa ƙarya da gaskiya? Don a ɓoye gaskiya. Wato bayan karku cakuɗa gaskiya da ƙarya, kar kuma ku ɓoye gaskiya. Wannan kuma ana nufin na al'amarin nubuwa da imama ne, duk akwai shi a littafin sun sani sare. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane, kuna sanin abin da kuke ɓoyewa da ciccakuɗa wanda kuna da hankulanku da sanin ku, kuna ba ku son dai abin. Kun ga cewa yanzu in aka bi matsayin ku zai tashi a matsayin ku, saboda ku za ku riƙe matsayin ku ne, shine tabanin qalil din. Saboda haka kuma daga nan sun an dunga ke, an dunga ke. To shi kuma cakuɗa ƙarya da gaskiya da ma'ana aka sai kuma a yi abubuwa, ba abin da ba za a yi, komai ana iya, komai ana iya. Mutum ya ga cewa ainihin za a gane, sai ya sake wani abu daban. In ya sake za sai ya sake kawo wani abu daban, har dai kuma da komai ma na iya yiwa. A wajen talbisin haka bil batil, la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq. To shi kenan, wannan bayanin da ya kawo dangane da ɗaya ɓangaren cikon magana ne, inda ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Aya ta gaba, ku kuma tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wato ku yi tare da musulmi, na haka ya fassara shi, tare da musulmi, domin sallan Yahudu babu ruku'u. Sun riga sun canza sallah. Asalin sallah lalle irin wannan sallan da muke ko dole ta tafi wanda aka an ce annabi kaza ya sallah raka'a biyu, annabi kaza ya sallah raka'a, zaka ga irin wannan sallah lalle tun asali tana da tsayuwa da ruku'u da sujada. In ka ga wa'insu ma'abuta an su addinai sun canza, su suka canza. Saboda haka ne ma aka ce masu ku tsaye da sallah irin sallolin nan biyar yadda musulmi ke, ku shiga tare da musulmi a yi sallah tare da ku, ku yi ruku'u, ku yi sujada, wanda shine ainihin ibada. Ku yi kuna Yahudu ba, ku zo a tare da musulmi, domin kun san shine ibada, wanda su daga baya suka canza nasu babu ruku'u. Ba ka ba ka ai Maryam ma an ce mata ya Maryamu su ji warka ai ma raki ko an ce ma Maryam ita ma ta yi ruku'u tare da masu ruku'u da sujada. Ya nuna a lokacin su ana suna ruku'u da sujada, wanda yanzu sallan da Yahudu ke yi sukan zauna a kujera ne, kowa da kujeransa, har ma ana gado kujeran synagogue. An ce wannan littafin Maryam Jamila nake karanta, wani tsoho ya rasu, ba abin da ya bari sai kujeransa na synagogue. Ainihin in kujeranka kana ana gada kujera ne, in kana son farko to dama son farko kake, in kakanka ne yake ubanka ya gada, kai ma sai gaji ubanka, sai ka zauna a wurin zaman. Duk da zaka zo wani bai zai zauna maka a wurin ka ba, sai ka tashi shi ba wurin ka, sai ka zauna a ka zauna kai shiru kai zubu. Yanzu kuma suna wani sallah na kaɗa kai kai saka, an ke cewa lallai da wannan sallah ne da kadangare waliyi ne ne shi ya kan ganga yana ta irin wannan mai jan kan nan. To lallai da waliyi ne, saboda kullum ya riƙa wannan kaɗa. Amma ainihin ibada shine wannan na tsayuwa da ruku'u da sujada.
Tana iya ya zama kira'a da ya bambanta, su mai suke karanta wasu ba an tasbihohi ne da sauransu, amma haka aka sallah take. To ku yi haka nan, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku tsaye da sallah, a ƙimar sallah, ku ba da zakka, kamar yadda yake yadda wannan annabi ya zo. Dama an gaya muku cewa zamanin su za a tabbatar da salloli, ta yi ya zama sallolin su ba biyar ne ba, amma su ma akwai sallah a addinin su, amma ba kamar su amsa salawat ba da raka'o'i kamar yadda suke inda ba. Amma to zuwa ma'ana ku bi wannan annabi, ku yi ibada irin yadda yake, shine ma'ana. Na yana cewa dangane da tsaye da sallah da ba da zakka cikin ilal shara'i da uyun abar rida da kuma ilal daga Imam Rida cewa ya aka ce aka tambaye shi, to me yasa aka umarce su da sallah, aka ce musu aqimus sala? Sai ya ce li'anna salata al-iqraru bir rububiyya, domin sallah ikrari ne da ubangijiyartakan Allah ta'ala. Wa huwa salahun amun li'anna fihi khal'ul andadi wal qiyam bayna yaday al-jabbari biz-zull wal istikana. Kuma shi gyara ne ma, wato amin gyara ne, domin yana sance kinnai ga Allah, ba ka jingina ma wani ko ba ka jima Allah wani, sannan kuma da tsayawa da kaskanci gaba ga Allah Ubangiji Jabberi, wal khudu' wal itiraf wa talab al iqalati min salif zaman, da kuma kankan da kai da sani da bidan yafewa tun laifukan da wa wad'ul jafati ala al-ardi kullu yawmin wa layla, da kuma sa goshi a ƙasa ko dare da rana. Wa yakunu al-abdu dhakira lillahi ta'ala ghayra nasib, kuma bawa zai kasance mai yawan tuna Allah ba mai manta shi, musamman lokacin da aka sassa lokutan sallah ɗin, kasa lokutan sallah akwai tahajjudin dare, akwai sallan alfijir, akwai bayan zawal zuhurai, akwai bayan gurub isha'ai. To kaga bayan za a yi mai hamsa salawa, mai tsaye da sallah zai kasance cikin gafala. Wani lokaci ke cikin gafala saboda salloli ne ko da tsakanin da nan sallah, tsakanin da nan sallah, ko da lokaci dare da rana. To sanya goshi a ƙasa, bawa yana don ba ainihin abin da ya fi gani da girma shine fuskarsa, fuska ta tafi girma a jikin mutum, sai ya turbuɗa a ƙasa gaba ga Ubangiji, ya ce ni ba kowan kowa ba ne, kai ne ko. Wa yakunu khashi'an wajilan mutazallilan taliban ragiban fi ziyadati lid-din wa dunya. Sai shi ba ya kasance mai kankan da kai, mai tsoro, mai kaskanci, mai bidda, mai kwaɗayi ya zuwa ƙari a addininsa da duniyarsa. Ma fihi min al-inzijari an al-fasad. Yawa sadar kuma har wala akwai a bisa wannan nau'in ibadan akwai tsawatarwa ga barin barna. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa sarin zalika alaihi fi kulli yawmin wa layla. Wannan kuma tutur kenan, kaga ta sallah kana yin ta kuma har wala kana kauce ma albasha. Li Allah yansal abdu mudabbiruhu wa khaliqu, don kada ba ya manta wanda ya halicce shi. Fa yadbaru wa yabqa, sai shi takama ya girman kai. In ya zama babu ibada sai ya fara jin shi, ya fara dagawa. Wala yakuna fi dhikri khaliqihi wal qiyam bayna yaday rabbih zajiran lahu anil ma'asi, don kuma tunawansa da uban mahaliccinsa da tsayawa gaba gare shi zai zama ya tsawatar da shi gaba da saba masa. Wa hajizan wa mana an anwa al fasad, kuma zai kare shi daga nau'in fasadi. Ainihin amfanonukan sallah na da yawan gaske.
Ga mutum kuma shine azaman ibada. Sallah ita ce azaman ibada, sai fa kowace ibada cikin ibadodi. Don haka ne ma in ta kammala saura sun kammala, in ko ba ta cika ba saura ma ba su cika ba. Akwai wanda suke ganin su sun fi ƙarfin su sun kuya su ƙofa goshin saboda su manya ne, sun fi ƙarfin nan, su ba bayi ba ne, su magyaɗan mai masu iko ne. To a wannan addini sai a ba zai yi kai wannan girman kan ba, ba zai yi ba, girman kai ba zai yi ga mai sallah ba. To kuma ita kuma zakka har arwayan Imam Rida kenan alayhi salam dangane da shi kuma ita kuma zakka tana ƙarfafa fakirai, wato sannan kuma tana kiyaye dukiyoyi, domin Allah ta'ala ya sa ya waɗansu su tsaya da al'amanin waɗansu, kuma jarabawa ce ga dukkanin biyu. Kamar yadda yake cewa la tubruna fi amwalikum wa anfusikum, za a jarabta ku a kawo kanku da dukiyoyinku. To shi ma dai illolin abin nan da hikimomin zakka shi ma yana da yawa. To kaga kenan yanzu an umurce su da ku sauke girman kai cewa ku ne zababbun Allah, sha'abullahi al-mukhtar. Ku sani Allah ta'ala fa shine mahaliccin kowa da komai, iko kan komai, kuma ya ɗauki alƙawarin ku akan bin wannan annabi. In kuka saba ba zai gamu da ku. Yawa, ku sauke girman kai, ku bi abin da Allah ya sauka, shine alkhairi gare ku duniyan ku da lahiran ku. Kuma da a ce mutum yana ganin shi yana da ɗaukaka, kamar yana ganin yana da ilimi yana da ɗaukaka, sai ya bi annabi, me kuke tsammani zai ƙaru? Kuna tsammanin ilimin shi da ɗaukakar shi zai ragu ne? Zai ƙaru ne. Lokacin da Musa da ɗan uwansa Harun suka tsaya gaba ga Fir'aun, suka ce masa, in ka bi mu Allah ta'ala zai ƙarfafa mulkinka, ya yalwata arzikinka, ya ƙarfafa mulkinka. Sai ya dariya, ya ce yadda kuke nan, ya gani gunan da suka sa ma ba masu tsada ba ne. Ya ce yadda kuke halin da kuke a wannan shi ne kuke ma alƙawarin ƙarfin mulki, to ina kuke da ƙarfi ko ballan za ku ba da ƙarfin mulki? Shi ba sun ce mu ne za mu ba ka ƙarfin mulki da dukiya ba, sun ce Allah ne zai masa. Sai dariya kawai ce ba zai yi. Kuma da a ce Fir'auna ya ce ya bi shi, ba an ce a tumɓuke shi a mulkin ba ne, an ce in ya imani ya tuba ya bi zai shike. To amma dai kuma sai ce ba zai yi ba, sai girman kai da ya sami ɗaukaka. Ko Iblis da aka ce sujada, da ya yi sujada ɗin, me kuke tsammani? Ya sami ɗaukaka. Ana ban wannan babban bawa ɗin nan za a kira shi da sunan sa Haris, an ce ba Haris ba Allah na gari. To daga nan sai aka ce mashi Iblis tsinan ne, wanda ya tsiyace, jari ya kare, ibadodi duk an watsar, yanzu an tsine masa. To hakan da a ce wa'annan mutane sun cika alƙawarin Allah, sun yi imani da wannan annabi, to da sun sami ɗaukaka. To amma su suka ga za su riƙe girman su, za su riƙe girman su ne, su ne zaɓaɓɓun Allah, su ne bayan Allah na gargaru, jikokin annabawa. Sai suka zama yanzu su ne musu duna fil ard, suke su ne suke shi ba su da wani aiki in banda shekar da jini ne da ɓannata dukiyoyi da fasadi a doron ƙasa. Gobe kiyama kuma wuta na jira. Shine abin da suka ɗauka a madadin ɗaukakan duniya da lahira. Shi a ta'amuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Shi kuna umurtan mutane da nagarta ne, wato kuna ce ma mutane su zama mutanen kirki, kuna manta kawo kanku. In ka dan fara shi da dama can sun kasance suna cewa wannan annabi zai zo, da ya zo Wasu suka riga shi imani, wasu suka riga su imani da shi, saboda su sun ɗauka zai zo ne ya ɗaukaki ƙabilancinsu. Sun fahimta sosai, amma abin da suka ɗauka shi shine wannan manzon zai zama cikin ƙabilansu, sai ya ɗaukaka ƙabilancin da suka sa da irin ƙyaman wanda yake ba Isra'ila ba da suke da shi, da ganin shi abin ƙyama. To sai shi sun ɗauka shi wannan annabin sai fito cikinsu, sai kuma ya masu ya ɗaukaka matsayinsu, sai su zama su yanzu su ne ainihin zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu manya, sai su gaba da wulaƙanta mutane. Haka haka al'amarin zai kasance ba zai yiwu ba. Sai farko sai annabin ya zo kuma sai suka ga ba haka suke so ba, sai suka ƙi. Wajen dangane da umarni da murnan wani da mai kyau da mutum ya manta kansa, nan aka ce ta sauka ne dangane da masu wa'azi da masu huɗubobi. Shi ma wannan ma shine ma faɗin Amirul Mu'minin alaihi salam, yake cewa wanda zai zo a tsaya kan mumbari yana huɗuba, yana wa Allah da manzonsa ƙarya, da kuma yana ƙarya daga littafin Allah. Wai ruwayoyin da suka kama da yawan gaske a nan irin su ɗaya a ciki ruwaya daga Abi Ja'far alayhi salam da Abi Abdullah alayhi salam, duka dai abin da suke cewa shine ablik shi atana, ko kuma min wanda ya fi kowa hasara, min azamin nasi hasaratan yawmal qiyama man wasafa adlan thumma khalafahu ila ghairi. Wanda ya fi kowa hasara, hasara mai hasara na maras dugo, ba hasara na Hausa ba, hasara bakin ciki, wanda fi kowa nadama kenan, wanda fi kowa bakin ciki ranar kiyama shine wanda ya sifata adalci ya aiki da wani abu ba shi ba. Wato wa ma'ana wanda ya ce ma mutane ku yi kaza ku yi kaza na kirki sai shi bai yi ba. Wato kenan za ka sifata da abin da kake faɗa ne, in ko ba haka ba faɗin ka bai ma ba shi ma da amfani. Bilhassil ma bai kan yi tasiri ba. A cikin Misbahu Shari'a daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa man lam yansari min hawajisihi wa lam yatakhallas min afati nafsihi wa shahawatiha wa lam yahzim ash-shaytana wa lam yadkhul fi kanifillahi wa aman ismatihi la yasulhu lil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, li'annahu idha lam yakun bi hadhihi as-sifa fa kullu ma azhara yakunu hujjatan alayhi wa la yanfa'u an-nas bihi. Duk wanda bai sonce insila da larabci kaman fiɗa kenan, kamar ya fice kenan, wanda duk bai fice daga soyace-soyace ransa ba, ya kuɓuta daga cututtukan kansa ba da sha'awace-sha'awacensa ba, kuma bai ci ƙarfin shedan ba, bai shiga cikin kariyan Allah da amanarsa ba, to bai cancanci ya umarni da mai kyau ya hana mummuna ba. Domin in bai zama yana da wannan sifa ba, to ba abin da yake faɗa zai zama hujja a kansa, kuma ba zai amfani mutane ba. Domin Allah ta'ala yana cewa a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Za a ce da shi ya kha'in, atalibu khalqi bima kunta bihi nafsaka wa arhaita anhu inanaka. Za a ce da shi ya kai ha'ini mai ha'inci, kana umurtan halitta na da su yi abin kirki, alhali kai ka hayaci kanka. Sannan ƙarshen magana, wasta'inu bis sabr was sala, ku biɗi taimakon Allah da dauriya da sallah.
Wannan ya zo ana magana da su wa'annan mutanen Bani Isra'ila ne. Ku nemi taimakon Allah akan abin da kuke, ku nemi taimakon kansa da dauriya da sallah, sai a daure kuma a yi sallah, sallolin nan biyar da kuma sallolin na filfili, kamar da ya zo cewa ainihin a ruwaye daban-daban, idan wani abin bakin ciki ya zo na duniya ya zo ma ɗayanku, to ya alwala ya je wajen sallarsa ya raka'a raka'a biyu ya roƙi Allah, domin Allah ta'ala ya ce wasta'inu bis sabri was sala. A cikin Kafi aka ce a Amir Mina alaihi salam idan wani abu ya sauka mashi mai firgitarwa, mai ko mai wani halin damuwa ya sauka masa, yakan nan da nan yakan gagawa ne ya zuwa ga sallah, yana cewa wasta'inu bis sabr was sala. Ne ya ce kuma yana cewa neman taimako da sallah, dauriya da sallah. Wanda da an fassara dauriya har wala yau a da cewa azumi ake nufi, sabar wasala azumi da sallah. Wato shi ma akwai rawan cewa ainihin idan wani abu ya sami mutum ya azumi ne kuma ya tsaya da sallah, shine isti'ana bis sabr was sala. Wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Ita sallah babba ce, ma'ana mawuya ce, yani la saqilatun shaqatu, tana da nauyi da wahala. Ita sallah tana da wuya, kamar yadda Allah ta yi kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai. Kabura ma'ana yayi musu wuya, haka kuma kabira a nan yana nufin tayi tana da wahala. Kabura alal mushriki ma tad'uhum ilai, abin da kuke kira mushrikai ya girma musu, wato ya wahala musu, suna da zaga kai da wahala su ɗauka. To haka kuma inna lakabirin tana da wahala, amma akwai wanda ba ta masu wahala, su ne suwa ne? Illa alal khashi'in. Khashi'in ita ba kabiratun ba ne a wurin, ba saqilatun shaqatun bake, ba ta da wahala, su daɗin ta ma suke ji. Kamar yadda aka rawaito aka ce manzara sallallahu alaihi wa yakan ce ma Bilal arihina, yakan ce ya Bilal hutar da mu da sallah, sai sake kira sallah sai a huta, zai yi daɗi. Su ita ba kabira ba ce gare su kenan, ita daɗi take. To na so mu samu wani gaba, amma na ga dai dole za mu kwana ba a gaban ba ke, don ya kamata a ce mun karanta aya ta gaba alal aqal. Duk magana ne da Bani Isra'il. Akwai nan ya ce a cikin Kafi ya kawo batun sabr, yana nufin sau, domin akwai idan wani abu ya sauka maka kai azumi kai sallah, shine ya ce wasta inu bis sabri, ya ce ani as-saw was-sala, sabr wasu azumi da sallah kenan. In abu ya sauka maka to ka nemi ka bi taimakon Allah da wannan, da wayannan guda biyu din, domin ita sai aka keɓance sallah ita da cewa ita ce kabira, ita ce mawuyaciya, sai ga khashi'i. Su wane ne khashi'in? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Waɗanda suka sakankance, zan yana nufin sakankancewa ba zato ba, wanda suka sakankance za su gamu da ubangijinsu kuma sun tabbatar za su koma zuwa gare shi. Su nan kam so sallah tana musu sauƙi, saboda sun san ainihin la mahalata za su koma ga Allah, kuma ɗamfarwansu da Allah shine wannan ibadodi da suke. Aka ce manzo Allah kan ce ma ya an ce annabi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ju'ilat qurratu aini fi salah, an sanya natsuwan idanuna a sallah. Kuma yakan ce ma Bilal rawuhina ko arihina ya Bilal, na tsadda mu, hutar da mu ya Bilal, wato kira sallah mu samu mu natsa mu huta. To kaga tana da wahala kenan. Wa khashi'ina tana da sauƙi, tana da daɗi. Bilasil ma a cikin duk abin da ke da daɗi a duniya ba abin da ya kai sallah. Sallah yafi komai daɗi, duk abin da ka san ana jin daɗi da shi. Da a cewa masu jin daɗi da wa'insu abubuwa za su gane daɗin sallah, duk da sun watsa sun shiga sallah. Duk sallah ta fi komai daɗi.
Wani sai ka ga shi kuma waɗansu abubuwan duniya yake sha'awa, yana jin daɗi da su, bai san daɗin sallah ba. Sallah ya fi komai daɗi. To insha Allah za mu dakata a nan ba domin mun kai gaba ɗin ba, za mu tashi aya ta gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.